نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، yau Juma'a 5 ga watan Ramadan bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shekara 1445, wanda ya yi daidai da 15 ga watan uku shekara ta 2024. Wannan shine darasinmu na biyar kenan a cikin darussanmu na tafsirin Alƙur'ani na wannan shekara, wanda muna karatu a cikin Suratul Fatiha. Darasin da ya gabata a jiya mun yi magana akan al-isti'aza da kuma basmala da kuma wasu daga cikin hukunce-hukunce da matsalolin da suka shafe su kaɗan daga ciki. Za mu tashi a yau a farkon sura, aya ta farko ko kuma aya ta biyu?
Aya ta
A aya ta farko za mu tashi ko aya ta biyu?
An yi bayanin ta.
Eh.
Sai dai a dawo ta farkon. Yawwa.
Bismillah.
To. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله، dukkan yabo ake fassarawa da dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Abinda ake ce ma alhamdu a larabci shine ambatan mutum da wasu kyawawan ayyuka da yake da su ko wasu kyawawan sifofi da yake da su, tare da yadda da kuma soyayya ga wannan wanda ake yabo ɗin. To wannan shine alhamdu. Shine ya sha bamban da as-sana'u ko kuma almadhu ta wannan fuskar. Zai iya yiwuwa almadhu wanda yabo ne, mutum ya yabi wanda baya so ko ya yabi wanda bai yadda da shi ba, kawai a matsayin yabo na ya samu abin da yake so. Saɓanin alhamdu wanda shi yabo ne da godiya ga kyawawan halaye ko kyawawan ayyuka tare da yarda da kuma soyayya ga wannan wanda ake gode ma ɗin ko ake yaban shi. A nan Allah Maɗaukakin sarki bai ce hamdan lillahi ba, sai aka ce alhamdu lillahi, aka kawo shi da ma'arifa. Wannan ma'arifan malaman tafsiri suna cewa akwai ma'anoni guda biyu. Ma'ana ta farko ko dai ta zama istighraqul jins. Alif da lam ɗin ana nufin ta istighraqul jinsi ce, ma'ana dukkanin nau'o'in godiya gaba ɗaya. In godiya miliyan 1000 ce, to gaba ɗayanta duka, duk wani jinsi na godiya, to lillahi rabbil alamin, ya tabbata ga Allah shine ubangijin halittu. Wannan kuma na biyu, Suka ce abin da yasa aka kawo al-alif wal lam saboda ainuni akan at-tamam wal kamal, ma'ana kammalalliyar godiya da cikakkiyar godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala. Duka wannan alif da lam ɗin yana iya nuna ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan guda biyu, ko dai ya zama ana nufin dukkan godiya gaba ɗaya da duk wani nau'o'in godiya, ko kuma ya zama ana nufin cikakkiyar godiya da kammalalliyar godiya. To amma a wannan ayar za ta ɗauki duka waɗannan guda biyu. Alif da lam ɗin zai ɗauki cewa duk wani nau'in godiya ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta godiyar da bayi za su yi ga junansu. Domin duk wanda ka gode mai akan wani abu da ya sa kai mai godiya, to Allah ya sifanti da abin da ya fi wannan. Kenan wannan godiyar Allah ya fi cancanta da ita. Da haka duk wata godiya da za a yi, duk wani nau'i da jinsin godiya, komi yawan shi, to wannan ya tabbata ga Allah. Haka kuma duk wata kammalalliyar godiya da cikakkiyar godiya wadda za a ce an yi godiya ƙarshen cikakkiya, to ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. A nan Allah ya gode ma kanshi, ya nuna shi ne ya cancanci cikakkiyar godiya, kuma ya nuna shi ne ya cancanci dukkanin wani nau'i na godiya. Amma Allah ne ya gode ma kanshi a nan, amma godiyar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi ma kanshi, godiya ce wadda take ƙunshe da ishara akan cewa Allah yana umartar bayi da su gode ma Allah. Allah ne ya ce godiya ta tabbata ga Allah, sai ya zama kaman akwai ƙaddarawa ƙulu alhamdulillahi, kamar ku ce godiya ta tabbata ga Allah, kamar umarni ne ake yi ga mutane su gode ma Allah subhanahu wata'ala, su ce dukkanin nau'in godiya da dukkanin kamala da cikakkiyar godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala. Allah ya gode ma kanshi da yawa a cikin Alƙur'ani. Allah ya buɗe surori ma da ya buɗe su kaman wannan ta Fatihar da alhamdulillah a surori da yawa. Daga ciki akwai suratul An'am. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Godiya ta tabbata ga Allah. Anan sai aka faɗi me yasa aka gode ma Allah. Saboda shine ya halicci sama, ya halicci ƙasa, sannan ya halicci duhu, kuma ya halicci haske. Wanda ya wannan aikin ya cancanta a gode mai ko bai cancanta ba? Ya cancanta a gode mishi. Haka kuma a cikin suratul Kahf Allah ya buɗe da gode ma kanshi da cewa alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya saukar da littafi ga bawan shi, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan alƙur'anin da Allah ya saukar mana ya cancanta a gode mai akai ko bai cancanta ba? Ya cancanta a gode mai akan saukar da alƙur'ani. Haka a cikin suratul Saba'i Allah ya gode ma kanshi, ya buɗe ta da alhamdulillah. Shi kuma ya kawo abubuwan da Allah ya cancanci a gode mai akai, shine halittar sammai da ƙasai da kuma halittar abin da yake tsakanin sammai da ƙasai ɗin gaba ɗaya. Wayannan duka sun cancanta a gode ma Allah a kansu. Haka kuma Allah ya kawo godiya a suratul Fatir. Alhamdulillahi fatiris samawati wal ard ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba yazidu fil khalqi ma yasha. Godiya ta tabbata ga Allah fatiris samawat, wanda shine ya ƙage halittar sammai da ƙasai. Fatiris samawati wal ard. Sannan kuma Allah bayan halittar sammai ɗin da ƙasai, ja'ilul mala'ikati rusulan, Shine wanda ya sanya mala'iku su zama manzanni, wanda zai rinka aiko su zuwa ga annabawa, wanda zai rinka aiko su da saƙonni. Akwai mala'ikan da ruwan sama ake aiko shi ya kai shi inda zai kai shi. Akwai wanda da iska ake aiko shi ya kai ta inda zai kai ta. Akwai wanda da wahayi ake aiko shi ya kai inda zai kai. To shine ya halicci mala'iku ya sanya su su zama manzanni, sannan ya sanya su su zama ma'abota fuka-fukai. Akwai wanda yake da guda biyu masna, akwai mai uku wa sulas wa ruba, akwai wanda yake da fuffuke huɗu. Allah ya ce yazidu fil khalqi ma yasha, yana ƙari a halittar ga wanda ya ga dama. Akwai wanda yake da fuffuke 600. To Allah ya cancanci godiya akan wannan ko bai cancanta ba? Ya cancanta a gode mai. Da wayannan da sauran godiyar da Allah ya makan shi akan wasu ayyuka da ya yi, dukkansu za ka hararo su da cewa alhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya halicci mala'iku, wanda ya aiko mala'iku, wanda ya saukar da alƙur'ani, wanda ya halicci sama da ƙasa, wanda ya ƙage halittar sama. Duka wannan godiya ta tabbata gare shi. Da hakan ka ce alhamdulillah, duk wani abu wanda ya cancanta a gode ma Allah a kai sai ka hararo wannan abun. Shi yasa al-Imam tabari rahimahullahu ta'ala da ya zo tafsirin wannan ayar sai yake cewa godiya ta tabbata ga Allah bima an'ama ala ibadihi minan ni'am, saboda irin ni'imomin da yayi mabayi, tarin ni'imomi allati la yuhsiha adadun, ni'imomin da adadi ba zai iya ƙididdige su ba. Ba wani mutum da ya isa ya ce ga adadin ni'imomin Allah. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, in za ku irga ni'imomin Allah, Allah ya ce ba za ku iya ƙididdige su ba. Da haka ya ce godiya ta tabbata ga Allah wanda ya saukar da ni'imomi ga bayi, ni'imomin da ba su da iyaka. Wala yuhitu bi adadiha ghayruhu ahadun, ba kuma wani wanda ba Allah ba wanda ya isa ya iyakance wa'annan ni'imomin da Allah yake yi ma bayi. Wa'anne ne ni'imomin? Yace daga cikin ni'imomin akwai tashihul alati li ta'atihi, lafiyar gaɓoɓi da Allah yake bayarwa dan bayi su mai da'a. Wannan ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah wanda ya cancanci godiya a kai. Sujjadar da kake yi, ka sa goshinka a ƙasa ka yi sujjada ga Allah, wani yana nan Allah bai bashi wannan lafiyar da zai iya amfani da waɗannan gaɓoɓin a wannan ibadar ba. Tsayuwar da kake yi ka tsaya ka yi sallah, wani Allah bai bashi wannan ni'imar ba. Baki da kake buɗewa ka karanta Alƙur'ani, wani yana na yana neman wannan ni'imar ba shi da ita. Daka godiya ta tabbata ga Allah a bisa ni'imomin da ya yi mabayi. Daga cikin ni'imomin akwai ba su gaɓoɓi da lafiyar gaɓoɓin wanda za su iya bauta ma Allah da su. Sannan wa tamkinu jawarihi ajsamil mukallafina li ada'i fara'idihi. Daga cikin ni'imomin Allah shine Allah ya ba da dama da jikin bayi su iya yin amfani da jikinsu domin sauke farillan da Allah ya ɗora musu. Duk abin da Allah ya farlanta ma bayi, to Allah ya ba su gaɓoɓi da lafiyar da za su iya aiwatar da wannan aikin a aikace. Sannan daga cikin ni'imomin, Imamul Qurtubi ya ce, ma'ama basata lahum fi duniyahum min rizq. Duk da abin da kuma Allah ya shimfiɗa musu a duniyarsu na arziki. Sai ya fara buɗe mana da maganar ni'imomi na bautar Allah, wanda shine mafi girman ni'ima. Allah ya maka ni'imar da za ka iya amfani da gaɓoɓinka ka bauta mishi. To duk bayan wannan ni'imar kuma ga ni'imar arziki da Allah ya shimfiɗa ma bayi a bayan ƙasa. Ruwa gashi nan Allah ya samar da shi iya buƙatar halittu. Abinci gashi nan Allah ya samar da shi iya buƙatar halittu.
Babu wata halitta da Allah bai samar da arzikin da za ta rayu da shi a bayan ƙasa ba. Wa ma min dabbatin illa ala Allahi rizquha. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Ba wata dabba a bayan ƙasa face arzikinta yana wurin Allah. Ba wanda zai iya mutuwa haka nan saboda wahala da rashin abinci, zai samu abin da zai iya rayuwa da shi. Sai dai in ya je ba inda Allah ya kaddara zai yi rayuwa a wurin ba ne. Amma dukkan halittu Allah ya shimfiɗa musu arzikinsu, ya tattalar musu buƙatarsu. Sannan kuma da ni'imar rayuwa da Allah ya yi halittu, ya baka ni'ima ka rayu da numfashi, babu kai ya samar da kai, ya halicce ka, ya yi maka a jikinka duk abin da za ka iya buƙata na rayuwa, Allah ya samar maka da shi, ya halicce shi a jikinka. Wannan godiya ta tabbata gare shi ko bata tabbata ba? Lalle ya cancanci a gode mai akan wannan ni'imar. Imamu Tabari ya ce duka wannan Allah ya yi ma bayi ne fa ba tare da wai su suna da wani haƙƙi akan Allah ya yi musu haka ba. Akwai wani haƙƙi da halittu suke da shi akan Allah, dole ya samar musu da kaza, dole ya ba su iskar da za su shaƙa, dole ya ba su ruwan da za su sha? Babu wani haƙƙi da muke da shi akan Allah. Duka wannan yana yi ne kawai saboda rahamar shi da ganin damar shi, yake yi ma kowa abin da yake buƙata. Da haka ya cancanta ya gode ma kanshi da cewa alhamdulillahi rabbil alamin. Da haka Allah ya gode ma kanshi godiya wadda tana kunshe da ishara gare mu, mu bayi, mu ma mu gode ma Allah ɗin subhanahu wata'ala. Kamar yadda ya gabata, waɗansu malamai suna ƙaddara cewa ayar tana nufin ƙulu alhamdulillahi rabbil alamin, ku ce godiya ta tabbata ga Allah ubangijin halittu. Dama Allah Maɗaukakin sarki ya umarce mu da haka a cikin Alƙur'ani, wa qul alhamdulillah, ku ce godiya ta tabbata ga Allah. Daga ko wannan ayar ba ta yi umarni ba, dama Allah ya yi umarni da a yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ya sanya godiya ga Allah ɗin ta zama cikin manya-manyan ibadu da za a nemi kusancin Allah da shi. Shi yasa idan muka ga aikin da 'yan aljanna za su yi a cikin aljanna na ibada, wanda za ka ce ibada ne shi, to godiya ga Allah ne kawai. In ba haka ba kawai jin daɗi ne da horewa, amma babu wani aiki na ibada a aljanna in ba godiya ga Allah ba. Shi yasa za mu ga Allah yana ta kawo ƙissar 'yan aljanna, yana faɗan abin da suke faɗa na godiya. Suna cewa alhamdulillahi alladhi azhaba anna alhazan inna rabbana laghafurun shakur. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya tafiyar mana da damuwa. Yanzu an shiga ni'ima, duk wata damuwa da musiba an manta da ita. Sai suke cewa alhamdulillahi alladhi azhaba anna alhazan. Shine aikin da 'yan aljanna suke yi. A wani wurin kuma Allah ya ce suna cewa alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'adahu wa awrathna al-ardha natabawwa'u min al-jannati haythu nasha. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya cika mana alƙawarin da ya yi mana na aljanna, kuma ya gadar mana da ƙasar aljanna, ga ta muna kai kawo a ciki duk yadda muka ga dama. Da suka ga wannan ni'imar, mai wace ibada suka iya yi a wannan lokacin? Shine ibadar godiya ga Allah, alhamdulillah. Sannan Allah ya faɗa mana suna cewa alhamdulillahi alladhi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Yan aljanna suna cewa godiya ta tabbata ga Allah wanda ya shiryar da mu da wannan hanyar ta aljanna. Wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ba za mu iya shiryuwa ba zuwa ga wannan aljannar da ba dan Allah ya shiryar da mu zuwa gare ta ba. Kaga babban abin da suke yi koyaushe a aljanna shine godiya ga Allah subhanahu wata'ala. A ciki Allah yake faɗa mana da awahum fiha subhanaka Allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam.
Wa akhiru da'awahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Addu'ar 'yan aljanna a cikin aljanna shine subhanaka Allahumma, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah. Subhanaka Allahumma shi sai me? Wa tahiyyatuhum fiha salam. Gaisuwarsa a cikin aljanna sallama ne kawai, salamun alaikum. Sai Allah ya ce ƙarshen addu'arsu da suke yi a aljanna shine alhamdulillahi rabbil alamin, shine godiyar 'yan aljanna. Wannan zai nuna maka alhamdulillahi rabbil alamin babban zikiri ne daga cikin zikirori da ake kusantar Allah da shi. Da aka aiki ne mai girma, ibada ce mai matuƙar muhimmanci. Sai Allah ya ce godiya ta tabbata ga Allah, ma'ana dukkanin nau'o'in godiya ko kuma dukkanin cikar godiya da kamalar godiya duka sun tabbata ne ga Allah subhanahu wata'ala. Wane ne Allah? Allah shine Rabbil Alamin, shine ubangijin halittu. Ar-Rabbu a larabci yana da ma'anoni guda uku. Daga cikin ma'anonin Ar-Rabbu suna cewa akwai as-sayyidul muta, shugaba wanda ake mai da'a, wanda zai ce ayi ayi, a bari a bari, sai su ce wannan rabbu, sai su kira shi da suna rabbul qaum, wanda shine mai ba da umarni, jagora, shugaba mai ba da umarni, suna kiran shi da suna rabbu. Sannan ma'ana ta biyu, al-malikul mutasarrif, wanda yake ya mallaki abu, yake gudanar da abin, shi ma sai su ce mai rabbu. Za a ce rabbun naqati, a ce ubangijin wannan taguwar, mai ita kenan, wanda shi ya mallake ta, shi kuma yake gudanar da ita. Za a ce rabbud dari. Da yawa a maganganun Larabawa za ka ji suna cewa rabbud da, ma'ana mai gida. Ma'anar shi shine ya mallaki gidan kuma shi yake kula da al'amarin gidan, sai su ce mai rabbu. Ma'ana ta uku kuma ta rabbu shine almutasarrifu lil islam, wanda yake gyara abu, wanda yake kula da abu yana gyara shi. Daga nan aka samo at-tarbiyya. Daga wannan rabbu aka samo at-tarbiyya, ma'ana wanda yake tarbiyyar mutum, yana kula da shi, yana gyara shi har ya zama mutum. To rabbu suna amfani da shi a wanda yake gyaran abu, yake tasarrufi wurin gyara abu da inganta shi. Wayannan ma'anonin guda uku gaba ɗaya duka sun tabbata a sunan Allah Rabbul Alamin, domin shine as-sayyidul muta, shine shugaba wanda ake mai da'a. Da'an nan kuma tau'an aw karhan, ko ana so ko ba a so, sai an yi mai da'a. Ba wanda ya isa ya saba ma Allah cikakkiyar sabawa gaba ɗaya, sai dai ya saba a ɗan wani ɓangare kaɗan wanda bai wuce kashi 10% ba. A ce ka yi kaza ya ƙi, ka bar kaza ya yi. Amma sauran rayuwa gaba ɗaya dole yana yin ɗa'a ne ga Allah. Allah ya tsara za a ji yunwa, kuma dole sai ya ji. Ya tsara in an ji yunwa sai an ci abinci, kuma dole sai ya ci. Ya tsara za a yi bacci, dole kuma ya kwanta ya yi bacci. Ya tsara in an yi kaza za a yi rashin lafiya, kuma dole a yi, ba yanda ya iya. Kuma ya tsara za a mutu, kuma dole a mutum. Ba wanda ya isa ya ƙi biyayya, ya ƙi ɗa'a ga Allah a wa'annan tsarin na Allah. Da haka Allah shine as-sayyidul muta, shine shugaba wanda kowa yake yi mai ɗa'a. Kamar yadda kuma a wuri ɗaya shine al-malikul mutasarrif, shine mamallaki wanda yake sarrafa duk abin da ya mallaka na halittu, kamar yadda zai zo a maliki yawmiddin. Haka kuma ma'ana ta uku, wanda yake gyara abu. Waye yake gyara halittu? Allah ne yake gyara halittu gaba ɗaya, dukkanin halittun, tun daga ɗan adam har dukkan sauran halittu gaba ɗaya, ba mai gyara su ya inganta su sai Allah. Tun daga mahaifa, daga ɗigon maniyyi Allah yake gyara halittar mutum, yake inganta shi. Shi ya samo mai hanyar da zai bi ma ya shiga mahaifar. A cikin mahaifar kuma ya samar mai yanayi yanda zai iya zama ya rayu, da irin temperature da wannan maniyin zai buƙata har ya zama halitta. Duka wannan Allah ne yake gyara waɗannan abubuwa. Sannan ya gama ya gyara shi, ya samar da shi a matsayin halitta, ya rinka isar mai da abinci da iskar da zai rinka rayuwa da ita a cikin mahaifar. Mahaifiyar da ake cikinta ma bata sanya ake yin wannan aikin ba. Saboda me? Saboda ar-rabbul mutasarrifu lil islam, Ubangiji wanda yake kai kawo wurin gyara abubuwa shi yake aikin shi. Sannan a gama halittar, a fito da mutum, saman mai hanyar da zai fito in rayuwar shi ta ƙare a wancan rayuwar da ya yi ta watanni 9, a fito da shi duniya. Yana fitowa kuma a saman mai waɗanda za su rinka kula da shi, a ba shi nonon da zai rinka sha. Iyayen ba su isa su samar da wannan nonon ba, su dai kawai su ci abinci, amma al-malikul mutasarrifu lil islam shi ya san yadda zai gyara abincin, ya mai da shi abincin da ya dace da wannan jaririn ya rinka rayuwa. To wannan shine rabbu, shine Allah rabbul alami, shine Ubangiji wanda yake gudanar da halittu gabaki ɗaya. Kamar yadda Al-Hafiz Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala yake cewa kullu dhalika fi haqqillahi sahih. Dukkan wayannan ma'anonin dangane da Allah ma'anoni ne ingantattu, sun tabbata akan Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka wannan sunan na rabbu ba a amfani da shi ga wani in ba Allah ba. Duk wanda za a ce mai rabbu sai an yi idafa, a ce rabbul baiti, rabbul dari, rabbul kaza, amma Allah kaɗai shine ake mai itlaqin rabbu kawai, wanda shi ya cancanci waɗannan ma'anonin gaba ɗaya shi kaɗai. Da haka duk wanda za a danganta ma wannan sunan sai an yi idafar sunan da abin da ya zama rabbu a kan shi. Amma Allah fa shi rabbu ne na komai, shi yasa ya ce rabbul alami. Al'alamin jam'i ne na alam, jam'i ne na alam. Abinda ake nufi da alam kuma shine kullu mawjudin siwa Allah, duk abin da ba Allah ba shine alam. In ka cire Allah komai alam ne, yana cikin alami. To da Allah ya ce rabbul alamina, ma'ana shine rabbu na dukkan halittu gaba ɗaya. Abin da kake gani da wanda baka gani, da wanda kake ji da wanda baka ji, to Allah shine rabbuhum, shine rabbul alamina gaba ɗaya. Da haka shi kuma awalim suna da yawa, suna da yawa. Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala yana cewa awalim suna da nau'o'i da sinfofi daban-daban. Duk wasu halittu da suke cikin sama da waɗanda suke bayan ƙasa da waɗanda suke cikin ruwa, to wannan halittun ana ce musu alam. Da haka a sama za a ce akwai alamul mala'ika, a ƙasa za a ce akwai alamul ins, za a ce akwai alamul jin, za a ce akwai alamul dawa, akwai alamul hasharat, akwai duniyar mutane, akwai aljanu, akwai mala'iku, akwai dabbobi, akwai ƙwari, akwai duniyar tsuntsaye. Kowanne alam ne shi mai zaman kanshi. To wannan shine alami na ɗin. Shi yasa a kowane jinsi na halittu za ka samu awalin ba iyaka. A doron ƙasa aka ce ka lissafa adadin alim a awalim da ake da su a bayan ƙasa, ba za ka iya ƙididdigewa. Har yau bincike na ilimi a duniya bai iya ƙididdige nawa ne adadin halittun da suke bayan ƙasa ba, nau'o'in halittun. Kullum ƙara samo wasu daban ake yi. To kowanne daga cikinsu alamin ne. Allah shi yake gudanar da su, shi yake ba su umarni suke ɗa'a, sannan kuma shi ne yake gyara al'amuransu gaba ɗaya. Wata halitta sai ka shiga cikin ƙarƙashin ƙasa da tafiya kilomita ba iyaka, sannan za a riske ta a ciki.
Amma tana ƙarƙashin kulawar Rabbul Alamin. Shi yake kula da ita, shi yake ba ta abinci, shi yake tsara mata yadda za ta rayu, kuma a haka take rayuwa. To haka Allah yake, shine Rabbul Alamin. Haka kowane jil a cikin mutane, duk wani generation na mutane, na halittu, su ma wannan generation ɗin sunansa alam. Za a iya cewa alam na zamanin da. Da haka duk wasu tawagar mutane, jil da suka rayu suka ƙare, to su ma alam ne a wannan jinsin. Da haka a mutane akwai awalim da yawa. Akwai alam a zamanin Annabi Adam, da alam waɗanda suka biyo su, da waɗanda suka biyo su, haka har zuwa wannan zamanin. Yanzu aka iya cewa awalim guda nawa aka samu na mutane kawai? Ba iyaka. Ballantana ka ɗauki na aljanu, balle ka ɗauki na mala'iku, balle ka ɗauki na tsuntsaye, balle ka ɗauki na ƙwari, balle ka ɗauki alamun nabat, alam na tsirrai. Shi kuma su kuma awalin guda nawa ne a cikinsu? Su ma ba iyaka. Shi yasa aka shiga bidayat, muqaddimat na ilimin biology, sai nu ka gane cewa Rabbul Alamin ɗin da ake nufi ba ta taƙaita da iya abin da kai kake fahimta ba ne. Alamin ɗin ya fi ƙarfin tunanin ɗan adam. Da haka shine Rabbul Alamin, ubangijin dukkan halittu gaba ɗaya, wanda ba su da wani mai kula da su, mamallakinsu, wanda zai yi umarni abi in ba shi ba, subhanahu wa ta'ala. A nan Allah ya kawo cewa shine Rabbul Alamin, kuma alamin ɗin nan su ne halittun Allah gaba ɗaya. Shi yasa Allah ya yi bayani, waɗansu daga cikin malamai sai suka ce alamin ɗin ana nufin mutane da aljanu ne kawai. Suka ce saboda ana magana ne akan waɗanda suke masu hankali, waɗanda shari'a take magana da su. Amma da yawa malaman tafsiri suka ce a'a, alamin anan ana nufin dukkan halittu gaba ɗaya, duk wanda ba Allah ba. Me yasa? Suka ce saboda Allah ya yi bayanin wannan a ƙissar Annabi Musa da Fir'auna, inda Allah yake cewa ku je wurin Fir'auna faƙula inna rasulu rabbil alamin. Ku je wurin Fir'auna ku ce mai mu manzanni ne na Rabbul Alamina, manzannin Rabbul Alamin. Fir'auna sai yake tambayar su, qala Fir'aunu wa ma rabbul alamin, me kuma Rabbul Alamin? Yanzu yana so ya san menene Rabbul Alamin ko? Sai Allah ya faɗa mana abinda Annabi Musa da Haruna suka ba Fir'auna amsa akan Rabbul Alamin. Annabi Musa ya ce rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqini. Shine ubangijin sama da ƙasa da duk abin da yake tsakanin sama da ƙasa din. Wayannan duka suna cikin al'alami. Qala liman hawlahu ala tastami'un. Sai Fir'auna yake ce ma wayanda suke kewaye da shi, ba kwa jin abin da mutumin nan yake faɗa? Sai Annabi Musa ya ci gaba da bayanin Rabbul Alamin. Qala rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin. Yace shine Ubangijinku da ku da iyayenku gaba ɗaya da suka gabata. Shine Rabbul Alamin din. Sai ya sake baiwayowa ya ce inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lamajnun. Yace kai, wannan fa manzon naku mahaukaci ne. Annabi Musa bai saurare shi ba, sai ya ci gaba da magana akan waye Rabbul Alamin. Qala rabbul mashriqi wal maghribi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Yace shine ubangijin mahudar rana da mafaɗar rana da duk abin da yake tsakanin mahudar rana da mafaɗar rana. Kaga a can ya ce rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma, daga sama har ƙasa gaba ɗaya. A nan kuma daga mahudar rana har mafaɗar rana gaba ɗaya da abin da yake tsakani shine ubangijinsa. Da haka wannan shine bayanin ma'anar Rabbul Alamin kenan. Kenan komai da komai shi ake nufi da alamin, ba wai ana nufin mutane da aljanu kawai ba.
Allah ya yi mana ishara da cewa shine Rabbul Alamin a cikin wannan ayar, saboda mu tsaya mu yi tadabburin halittun Allah gaba ɗaya, saboda jawo hankali akan a yi tadabburi akan alamin ɗin. Duk halitta ka kalle ta za ka ɗauki darasi a ciki. Da haka wannan ayar kamar tana mana ishara akan mu yi nazari akan duk halittun Allah, akan ‘yan adam da halittar ɗan adam ɗin, wa fi anfusikum afala tubsirun, da dabbobi mu yi bincike akan halittarsu da Allah ya yi, afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat, haka sammai da ƙasai, wa ila samai kaifa rufi'at, wa ila al-ardi kaifa sutihat. Duka Allah yana so mu yi bincike, mu yi ilimi akan waɗannan abubuwan, mu san ayoyin Allah da suke ciki. Shi yasa wani mai magana yake cewa ta'ammal sutural ka'inati fa innaha min al-mala'il a'la ilayka rasailu. Ka tsaya ka yi ta'ammulin waɗannan halittun na Allah gaba ɗaya, domin waɗannan halittun na Allah wasu wasiƙu ne Allah yake aiko maka da saƙo da su. Duk halittar Allah da ka kalla wani saƙo ne Allah yake bayarwa zuwa ga halittu a cikin wannan halittar. Shi yasa Allah ya dawo da maganar kanmu cewa wa fi anfusikum, ku kalli kawunan ku kawai, shi kanshi ya ishe mu aya. To ballantana halittar sama, ballantana halittar ƙasa, ballantana ilimin ruwa, ballantana kuma halittun da suke cikin ruwan da ƙasar. Duka wannan Allah yana nuna mana shine ubangijinsu, shi ya halicce su, kuma akwai hikima, akwai aya da darasi da a cikin wannan halittar. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar wal fulki allati tajri fil bahr bima yanfa'u an-nas wama anzala Allahu minas sama'i min ma'in fa ahya bihi al-arda ba'da mawtiha wa batha fiha min kulli dabba wa tasrifir riyahi was sahabil musakhkhari bayna as-sama'i wal ard la ayatin liqaumi yaqilun. Allah ya ce halittar sama da ƙasa da kuma saɓawar dare da wuni, ai dare ai wuni, yau ka ga rana an jima ka ga dare. Wal fulki allati tajri fil bahr, kai ko jirgin ruwa wanda yake tafiya akan ruwa shi kanshi. Wa ma anzalallahu minas sama'i wal ard, abinda Allah yake saukarwa daga sama zuwa ƙasa na azaba ko ruwan sama ko iska, duka wannan abinda Allah yake saukarwa zuwa ƙasa ko wahayi. Wa ma anzalallahu minas sama'i min ma'in fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, da ruwa da Allah yake saukarwa ya raya ƙasa da shi bayan ƙasar ta mutu. Wa batha fiha min kulli dabba, da kuma yanda Allah ya yada halittu, duk wani nau'in halittu a bayan ƙasa. Wa tasrifin riya, da kuma yanda Allah yake gudanar da iska ga ta nan ta zo ta wuce kana kallo wata baka gani, duka da gudanarwa Allah. Wa tasrifin riyahi was sahabil musakhkhari bainas sama'i wal ard, da wannan girgijen da kuke gani yana yawo tsakanin sama da ƙasa, shi ba a sama ba, shi kuma ba a ƙasa ba. Gashi a ƙasa kana ganin shi a sama, idan ka je sama kuma za ka rinka gano shi a ƙasa. Da ka shiga jirgi ka wuce sama sai dai ka rinka leƙowa ta window kana hango shi, gashi can a ƙasa, yanda a nan ƙasa kake hango shi gashi can a sama. Shine wasahabil musakkari bainas sama'i wal ard. Allah ya ce duka wannan la'ayatin liqaumin ya'qilun, aya ne amma ga masu hankali. Da haka da yake rabbul alamin ne, wannan alamin ɗin da ya kawo ba ya kawo ne kawai su rayu su wuce ba, a'a ya kawo ne don mu tsaya mu yi tunani, mu ɗauki darasi, mu san cewa lallai Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai ne Allah, babu wani abin bauta da gaskiya in ba shi ba. Shi yasa wancan da yake cewa ka yi ta'ammuli akan halittun Allah, saƙonni ne daga wurin Allah ake aiko musu, ake aiko maka, sai yake cewa wa qad khutta fiha law ta'ammalta khattaha ala kullu shay'in ma khala Allah batil. An yi rubutu a waɗannan halittun gaba ɗayansu, inda kana iya gane rubutun da yake jiki. Rubutun ne baka iya ganewa, Amma inda kana iya ganewa, da za ka gani a rubuce a dukkan halittun nan cewa duk wani abu in ba Allah ba to ƙarya ne. Allah kaɗai shine gaskiya. Daka duk abin da ka kama ba Allah ba, to ka kama shirme. Kama Allah kaɗai shine gaskiyar da za ka kama wadda za ta kuɓutar da kai duniya da lahira. Daka lallai Allah shine Rabbul Alami, wanda ya cancanta a gode mai da cewa alhamdulillah, godiya ta tabbata gare shi saboda samar da waɗannan halittu gaba ɗaya da gudanar da su da kuma inganta su da gyara su ta yadda kowa zai amfana gwargwadon yadda Allah Maɗaukakin sarki ya tsara. Ita rububiyar Allah ga halittu kashi biyu ne. Dan a nan ya ce Rabbul Alamin, Rabbu ne na halittu gaba ɗaya. To amma rububiyar kashi biyu ce. Akwai rububiyya amma wadda take gamammiya, ta shafi kowa da kowa. Kowa yana amfana da wannan rububiyar. Ya halicce ka, ya baka iska, ya saukar da ruwa, ya shimfiɗa ƙasa, ya kawo fitilar rana da fitilar dare. Duka wannan babu wani wanda bai amfana da wannan rububiyar. Da wanda ya yi imani da wanda bai yi ba, da wanda ya yadda akwai Allah da wanda bai yadda ba, kowa yana amfanuwa da wannan rububiyar ta Allah. To amma akwai rububiyya khassa, keɓantacciyar rububiyya, wadda wannan ta shafi waliyan Allah kaɗai masu imani, su ne suke amfana da wannan rububiyar. Shine Allah ya datar da mutum akan aikin alkhairi, ya tsare shi daga aikin sharri. Wannan rububiyar tana taƙaituwa ne kawai ga masu imani. Allah ya zama rabbuka, shine Ubangijinka, ta yadda zai tsare ka daga duk wani abu wanda yake sharri ne, ba za ka aikata shi ba. Ya zama shine Ubangijinka wanda duk wata hanya ta alkhairi zai nuna maka wannan hanyar, ya datar da kai ka aikata. To wannan shine rububiyya khassa, shine mafi girman rububiyya da ɗan adam yake buƙata. Wacce rububiyar dama amma ce ta kowa da kowa, amma kana buƙatar rububiyya khassa wadda Allah Maɗaukakin sarki zai ɗora ka akan daidai, kuma ya datar da kai akan aiki da daidai ɗin, sannan ya kare ka daga duk wani sharri. Domin da yawa za ka ga wani yana kan daidai ɗin, amma ya samu wani lokaci ya zame daga kan daidai. Wannan ya rububiyar Allah a wannan babin ta kuɓuce mai, bai samu rububiyya ba, bai samu al'islah da Allah yake gyara mutane da shi ba masu imani. Da haka sai ya kauce daga wannan hanyar. Da yana aikin alkhairi, yana hanya ta ƙwarai, amma kuma ya zo ya saki hanyar, ya kama wata hanya lalatacciya. Da haka wannan shine bambanci tsakanin rububiyya amma da kuma rububiyya khassa. Anan da ya ce rabbil alamin, ta shafi rububiyya amma gaba ɗaya, sannan kuma rububiyya khassa ita ma ta shiga, domin yana aiwatar da ita akan waɗanda suke masoyan shi masu imani da Allah da imani da manzon shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai Allah bayan ya ce rabbul alamin, da aka ce rabbul alamin, dole ne mutum ya ji girman Allah subhanahu wata'ala da wannan ma'anar, ya fahimci cewa Allah ba abun wasa ba ne. Ashe mala'ikun ma duk yawansu da girmansu da ƙarfinsu a ƙarƙashin gudanarwa Allah suke. Ashe annabawan gaba ɗaya da darajarsu da ɗaukakarsu gaba ɗaya a ƙarƙashin gudanarwa Allah suke. Ashe aljanun ma gaba ɗaya da yawansu da ƙarfinsu da duk abin da za su iya a ƙarƙashin gudanarwa Allah suke. Wannan zai nuna ma girman Allah da kuma izza da buwaya ta Allah. Zai sa mutum ya ji tsoron Allah subhanahu wata'ala. To sai Allah ya sauko da mu daga wannan yanayin, a daidaita mana al'amarin, a seta al'amarin. Sai Allah ya ce duk da cewa shi rabbul alamina ne, to kuma ar-rahmanur rahim ne. Ar-rahmanur rahim ne, mai rahama ne shi kuma mai jin ƙai. Da haka waccan izzar da rububiyya bata hana kuma ya zama mai rahama mai jin ƙai ba. Da haka waɗannan sifofin guda biyu Da waɗannan sunayen guda biyu suka ɗaukunsa na Ar-Rahmanur Rahim, an ciro su ne daga asalin kalmar Ar-Rahmatu, kalmar rahama. Daga ciki aka ciro Ar-Rahman, daga ciki aka ciro Ar-Rahim. Dukkansu ma'anarsu tana komawa ne zuwa ga rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Duk da cewa Ar-Rahman ya fi kaiwa matuƙa wurin rahamar, shi yasa an aka ce Ar-Rahman ana nufin suna ne wanda yake nuni akan rahamar Allah da ta lizimce shi subhanahu wa ta'ala, wanda ta shafi kowa da kowa a cikin halitta. Amma sunan Ar-Rahim yana nuni ne zuwa ga tasirin rahama ga bayi, tasirin da rahamar take yi ga bayi. Shi yasa sai suke rabawa cewa Ar-Rahman rahama ce amma wadda ta shafi kowa da kowa, Ar-Rahim kuma rahama ce khasa wadda ta shafi masu imani da Allah. Ma'ana rahamar da Allah yake yi ma kowa tana ɗauke ne a cikin sunan Allah Ar-Rahman. Rahamar kuma da Allah ya keɓance muminai da ita tana ɗauke ne a cikin sunan Allah Ar-Rahim. Saboda rahamar Allah tana da yalwa, babu wanda baya cin rahamar Allah daga cikin halittu gaba ɗaya. Wanda ya fi kowa kafirci zai iya zama ya fi kowa amfanuwa da rahamar Allah a duniya. Domin duk abin da ka gani ɗan adam yana iya amfanuwa da shi, wannan abin rahama ce ta Allah. Halittar kanta da Allah ya maka, mecece ita? Rahama ce. Ya baka gaɓoɓi, rahama ce. Ya hore maka abinci da zaka ci, rahama ce. Ya saukar da ruwa daga sama, ya tsirar da tsirrai, ya haska mana rana da rana, ya kawo mana wata da daddare, duka wannan rahama ce. Ya kawo mana ma daren da ranar, duka rahama ce. Duka wannan suna cikin rahama ta Allah, wanda dukkan halittu gaba ɗaya suna amfanuwa da wannan rahamar. Amma jin ƙai na Allah, sai Allah ya keɓance shi da muminai. Allah ya ce wa kana bil mu'minina rahima. Allah ya kasance mai jin ƙai ne ga muminai. Da haka duk wata tausayawa da Allah zai yi ma muminai a duniya ko a lahira, ya kuɓutar da su daga wuta ya sa su a aljanna, wannan tasiri ne na sunan Allah Ar-Rahim. Tasiri ne na sunan Allah Ar-Rahim. Ita kuma duk wata kyautatawa da Allah zai yi ma bayi a duniya, tasiri ne na sunan Allah Ar-Rahman. Da haka Allah yake cewa wa rahmati wasi'at kulla shay. Rahamata ta wadace komai da komai. Ba abin da bai amfanuwa da rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka wannan ayar tana nuni akan rahamar Allah subhanahu wa ta'ala da kuma yalwarta da kuma jin ƙai na Allah subhanahu wa ta'ala, da cewa kasancewar shi Rabbul Alamin baya kuma kore kasancewar shi Ar-Rahmanur Rahim. Kawo wannan ayar kamar yadda ya gabata cewa Allah shine Ar-Rahmanur Rahim bayan Rabbul Alamin, tsari ne da Allah yake tafiyar da shi a haka a Ƙur'ani. Idan an kawo tsoratarwa sai kuma a kawo kwaɗaitarwa. Idan kuma aka kawo kwaɗaitarwa sai a kawo tsoratarwa, saboda Allah yana so bayi su tafi tsakanin alkhawfu war raja, tsoro da kuma kwaɗayin rahama, tsoron azabar Allah da kwaɗayin rahamar Allah. Shi yasa Allah ya ce nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim wa anna azabi huwal azabul alim. Allah ya ce ka bawa bayina labari cewa ni mai gafara ne kuma mai rahama, sannan kuma azabata azaba ce mai tsananin gaske. A nan ga kwaɗayi, kwaɗaitarwa, ga kuma tsoratarwa. Haka kuma a cikin suratu Ghafir Allah ya ce ghafiruz dhanbi wa qabilut taubi shadidul iqab. Shine mai gafarar zunubi, Shine mai karɓan tuba. Anan an kwaɗaitar, sai kuma ya ce shadidul iqab, kuma mai tsananin uquba ne ga wanda kuma ya saba ma wanda abin da Allah yake so da kuma abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da shi. Da haka Allah yana so mu zama masu kwaɗayin rahama, masu kuma tsoron azaba. Kada ka zama kwaɗayin ne kawai ba tare da tsoron azaba ba, ta yadda za ka je in dai za a shiga aljanna ai ba matsala, ko ma yaya ne tunda ba za a dawwama a wuta ba, ba matsala. Wannan wanda ya ɗauki janibin kawai kwaɗaitarwa ne, kwaɗai rahama da jin ƙai, ya yi watsi da janibin tsoratarwa. Wanda kuma ya ɗauki janibin tsoratarwa kaɗai, shi kuma sai kaga ya ɗeba tsammani daga rahamar Allah, yana ganin kowa ma ɗan wuta ne, ba wanda zai sha, ba wanda zai kuɓuta, kawai wuta za a shiga. To ya ɗauki janibi ɗaya kenan. Wanda ya bi shari'a shine sai ya ɗauki janibi guda biyu, inda ya kama a rinjayar da tsoro da firgita, a rinjayar da tsoro da firgita, inda ya kama a rinjayar da kwaɗaitarwa da kuma sa shauƙi ga rahamar Allah, a kwaɗaitar a sa shauƙi ga rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa hadisi ya zo sahihi a cikin Sahihu Muslim daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa law ya'lamu al-mu'minu ma 'inda Allah min al-uquba ma tami'a bi jannatihi ahad. Inda mumini ya san irin uqubar da Allah yake da shi, irin tsananin azabar da Allah yake da shi, to da ba wani mutum ɗaya da zai yi kwaɗayin samun rahamar Allah, ba wanda zai yi kwaɗayin samun aljanna. Inda an san haƙiƙanin abin da Allah yake da shi na tattali na azaba, da kowa sai ya ɗeba tsammani daga azaba, daga rahama. Sai kuma manzon Allah ya ce walau ya'lamul kafiru ma inda Allah minar rahmati ma qanita min jannatihi ahad. Inda kafiri kuma ya san irin girman rahamar da Allah yake da shi, da ba wani kafiri da zai ɗeba tsammani daga rahamar Allah. Duk kafircin shi sai ya sa ran cewa zai kuɓuta daga azabar Allah saboda sanin girman rahamar Allah. Da haka kowane ɓangare yana buƙatar ya zama akwai shi a zuciyar bawa. Ɓangaren tsoron Allah da sanin irin azabar Allah da fushin Allah, da kuma ɓangaren sanin rahamar Allah da kuma irin jin ƙai na Allah subhanahu wata'ala da Allah yake da shi. Ita wannan rahamar ta Allah da Allah ya sifanta kanshi da cewa Ar-Rahmanir Rahim, yaya bawa zai yi ya samu wannan rahamar? Allah ya faɗa mana waɗansu abubuwa daga ciki abubuwan da suke sa bawa ya samu rahamar Allah subhanahu wata'ala. Daga ciki akwai hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito, hadisin Usama ibn Zaid radiyallahu anhuma, da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa Ar-rahimuna yarhamuhumur Rahman irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Allah ya ce masu rahama da jin kai a cikin halittu, to su ma Allah mai rahama yana jin kansu. Da haka ku ji tausayi, ku yi rahama ga waɗanda suke a ƙasa, wanda yake sama shine Allah, shi ma zai tausaya muku, zai muku rahama. Da haka duk wanda yake so tasirin Ar-Rahmanur Rahim ya tabbata a kan shi, ya samu rahamar Allah, to ya sanya rahamar halittun Allah a cikin zuciyar shi, ya fara tausaya ma halittu da jin kai da taimako da tausayawa. To gwargwadon wannan, gwargwadon yadda za ka samu tasirin Ar-Rahmanur Rahim a rayuwarka. Ar-Rahimuna yarhamuhumur Rahman. Kina in baka cikin Ar-Rahimun, baka cikin waɗanda yarhamuhumur Rahman, baka cikin waɗanda Allah mai rahama zai musu rahama, saboda baka da tausayi, baka da jin ƙai. Da haka sababin samun rahamar Shine tausayi da jin ƙai da bawa zai rinƙa yi ga halittun Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan hadisin Imamu Ahmad da Imamu Abu Dawud da Tirmidhi su ma sun rawaito wannan hadisin. Sannan hadisin Usama ibn Zaid na Bukhari da Muslim, shi kuma manzon Allah yana cewa ne: inna ma yarhamullahu min ibadihi ruhama. Kadai Allah yana rahama ne ga bayin shi waɗanda suka zama masu rahama a cikin bayi. Haka wanda ya sifanti da sifar rahama, to zai samu rahamar Allah subhanahu wata'ala. Daga ciki sababi na samun rahama, Allah ya faɗa mana a Ƙur'ani cewa: wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamuna. Allah ya ce wannan Ƙur'anin da kuka gani littafi ne muka saukar da shi mai albarka. Da aka fattabi'uhu, ku bi alƙur'ani, sannan wattaqu, ku zama masu taƙawa. Abinda Allah ya ce a yi a yi, abinda Allah ya ce a bari a bari. Idan kun yi haka, kun samu wannan sifofin guda biyu, bin alƙur'ani da kuma taƙawa, Allah ya ce la'allakum turhamuna, za ku samu rahamar Allah. Kinan kuna so ku samu tasirin Ar-Rahman Ar-Rahim, to ku riƙe alƙur'ani, ku bi shi, kuma ku yi aiki da abin da Allah ya yi umarni a cikin alƙur'ani, ku nisanci abin da Allah ya hana. Sannan daga cikin hanyoyin samun rahamar Allah shine bayar da zakka da sadaka ta dukiya da kuma ɗa'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah yana cewa: wa aqimus salata wa atuz zakata wa ati'ur rasula la'allakum turhamun. Ku tsaida da sallah, ku bayar da zakka, ku yi ɗa'a ga manzon Allah, za ku samu rahamar Allah. Kenan duk wanda ya sifanti da waɗannan sifofin guda uku, tsaida da sallah, ba da zakka, sannan ɗa'a ga manzon Allah, to wannan zai samu wannan tasirin na Ar-Rahmanir Rahim. Sannan daga cikin hanyoyin samun wannan tasirin shine mutum ya zama mai ihsani a dukkanin al'amuran shi. Shine an ta'budallaha ka annaka tara, fa in lam takun tarahu fa innahu yara. Shine inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay. Yin kyautatawa a komai, a ibada ka kyautata, ka bauta ma Allah kamar a gaban Allah kake ibada. A mu'amala ka kyautata, hatta a yanka dabba, in za ka yanka dabba ka kyautata yankan. Wa idza dhabhtum fa ahsinu dhibhata. Duka wannan yana cikin ihsani. Sannan in kana sana'a, ka tsaya ka kyautata sana'ar, ka yi ta da inganci. Duka wannan yana cikin ihsani. To wanda ya sifanti da sifar ihsani yana samun rahamar Allah, kamar yadda Allah ya ce: inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Lallai rahamar Allah tana kusa kusa ga masu ihsani. Haka wanda yake so ya samu tasirin rahamar Allah yana buƙatar ya zama mai ihsani, mai kyautata al'amura a dukkanin rayuwar shi, a ibada ne, a mu'amala ne, a sana'a ne, a ilimi ne, a komai ya tsaya ya kyautata wannan abin, to rahamar Allah za ta biyo shi. Haka wannan suna kaɗan daga cikin hanyoyi da bayi suke iya samun rahamar Allah subhanahu wata'ala ta wannan hanyar. Kuma wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da wannan aya ta ƙunsa. Muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya amfanar da mu da abin da muka ji, ya sanya mu cikin masu sauraron magana da yin aiki da mafi kyanta. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.